Daga ganin ka dai ka shiga film cinema ɗin nan ka fito, me ka gani wanda ya fi burge ka a wannan fim ɗin na Atete?
To gaskiya abin da na gani ya burge ni a farko dai labarin fim ɗin da kuma yadda aka ɗauki fim ɗin, yadda daraktan ya yi ƙoƙari wajen samar da abubuwa na daban daga kan hoto zuwa ainihin jaruman sun ba da abin da ake tunani. Wannan kuma ƙoƙari ne na darakta sosai.
Gaskiya ne. To sai kuma kamar yanzu nan a ce Atete yadda ta yi ƙoƙari, kasancewar ta mace jaruma, har ta fidda kuɗi ta wannan fim ɗin, kuma ya ɗau hankalin mutane da yawa. Me kake gani yanzu a ce akwai maki 100, in zaka ba Atete maki nawa zaka ba ta?
Zan ba ta 80.
Za ka ba ta 80?
Eh.
Gaskiya ne, mun gode. Sai kuma kamar mutane da yawa suna jin waƙoƙinka a gurare daban-daban haka, amma wani lokacin sai a ɗan ji ka ɗan yi shiru, ko wani sake sabon lala kake sai ka sake bugo ta. Yanzu akwai wasu waƙoƙin a ƙasa?
To ai ni dama abin da na ɗauka da waƙa ba wai abinci ba ne da zai zama kullum sai an ci. Ko abinci ne yanzu kai kanka abinci nawa ka ƙure wanda ba ko da yaushe kake son ci ba, ko kuma kana ci ne ba dan sha'awa ba, sai dai kawai ka ci dan maganin yunwa. So ni kuma haka na ɗauka da waƙa, a dinga ba da lokaci-lokaci da za a dinga yin su wa al'umma, ba wai ko da yaushe a yi ta yi a yi ta yi din ba. Ni na zaɓi in dinga yi haka baya-baya, a hankali hankali.
Gaskiya ne. To kasancewar kana yin fim, kana yin waƙa, shi wannan fim ɗin a daga 2019 zuwa 2020, kana ganin an fitar da wani fim mai kyau wanda ya kai shi, koko dai shi ma dai ya taka rawar gani?
Eh, gaskiya ya shiga layin waɗanda aka shirya masu kyau, wanda dole idan za a fitar da fina-finan da suke mafi kyau yana ciki dole. Sosai.
Gaskiya ne, mun gode, mun gode, mun gode.
Na gode ni ma sosai.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan.